أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana mai muhimmanci, ranar Juma'a, ya tara mu a wannan wuri ɗaya daga cikin ɗakunansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadar mu, ya mana gafara. Kanun labaran da khutba za ta tattauna shine buƙatar ciyarwa, musamman a wannan zamani ko wannan lokaci wanda abubuwa suka ƙara tsananta da kunci dangane da rayuwar jama'a a wannan ƙasa. Abinda kowa ya sani ne, musamman dai talakawa, an san cewa abubuwa sun ƙara canjawa, su ma kansu masu kuɗin, duk da yake laluran su za a ce kaɗan ce, amma sun san cewa abin da suke kashewa na hidimansu ta yau da kullum ya nunnunka. Sa'an nan bukatun jama'a da suke kawowa zuwa gare su, sawa'un wanda zai haɗu da kai, kai kanka ma ba sai ya yi magana ba ka san yana da buƙata, ko wanda zai bugo maka waya, ko wanda zai turo maka akawun namba, sun nunka, sun sake nunkawa, sun sake nunkawa. Kuma waɗannan bukatu, saɓanin da wanda yake da yawa za ka ga cewa yaudara ne, na yanzu kam wato 99 bisa ɗarinsu gaskiya ne, kuma bukatan ce ta sa a yi haka, sa'an nan rashi ne ya sanya a yi haka ɗin. To idan mutum ya dubi tsari na addinin musulunci, Allah maɗaukin sarki ya gina musulunci a bisa ƙa'ida na taimakon juna da tallafawa. Wanda yake da shi ya bayar gwargwadon yadda yake da shi, wanda baya da shi ya bayar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda yake da yalwa ya bayar, ya bayar, ya bayar. Wanda kuma Allah ya kuntata masa, shi ma ya bayar gwargwadon abin da zai iya bayarwa. Yanayin da aka samu kai a yanzu, wato kowa yana iya makansa bayani ko kuma yana iya bayani yadda aka samu kai a wannan zamani. Abin da yake kana iyawa ya zo ya fi ƙarfinka. Zuwa kasuwa inda za ka nema nan ma ya kusa fin ƙarfinka saboda kuɗin mota. Zuwa wurin aiki kam shi ma ya fi ƙarfi, saboda idan ka lissafa abin da za a ba mutum a wata, sai ga cewa ya cinye kashi 2 bisa 3 na abin da zai samu, ko ya cinye su ma ga baki ɗaya akan kuɗin mota. Yau idan ka zama kana hulɗa da mutane ko wani jagoranci, alal misali mu almajirai da ke jagoranci a masallatai, limamai, to bukatun da ake kawowa sun wuce misali, abin da mutum ba zai ma iya cewa komai ba. Kuma wasu bukatun za ka ga cewa ƙanana ne ƙwarai da gaske, wanda ya hana mutum zaman lafiya. Alal misali, satin da ya wuce wani ya same ni bayan la'asar, an yi sallar la'asar, ya ce min wallahi har zuwa lokacin bai karya ba, kuma cikin mummunan tashin hankali yake, ana bin shi kuɗi, ya sa matan shi ta karɓo bashi wani abinci na naira 1,700. An hura wuta, an hura wuta, an kira shi ya kai sau 15 ya ƙi ɗauka saboda baya da 1,700. Kuma yana da tabbacin cewa yana komawa gida ba tare da kuɗin nan ba za a ci mai mutunci. 1,700 a cikin Abuja kenan. Ka bar Abuja ka tafi ƙauyuka, wanda yake dama abubuwan ba daɗi, kuma abun ya ƙara tsanani.
To abun sai dai la haula wala quwwata illa billah. To irin wannan mu a tsakankanin mu sai mu ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da muke iyawa na sauƙaƙa ma ƴan uwan, musamman ƴan uwa na jini, maƙwabta, abokai, abokan aiki da sauransu. Duk abin da ka bayar Allah madaukakin sarki ya sani. Wa ma tafalu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da ku aikata na alkhairi Allah madaukakin sarki ya sani. Bayar da kyauta, bayar da sadaka, ciyar da abinci da sauransu. Allah madaukin sarki ya yi magana da yawa a cikin Alƙur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da yawa a cikin hadisai na falla da ladar da ke tattare da wannan. Ka ba musulmi abinci ya ce gode ma Allah, ya samu ƙarfi, ya yi sallah, ya karatun Alƙur'ani, ya yi zikiri, ya wane ne, duk sai ka samu lada a kan shi. Wani abun ma a yanzu a ce ka ɗauki ɗan abu na abinci ka ba, wallahi mutum bai san ma yadda zai gode ma ba. Da yawa aka samu aka ba su mudun shinkafa, wallahi sai dai mutum ya fashe da kuka, bai san yadda zai ci ya gode ba, mudun shinkafa. Duk ire-iren waɗannan jama'an suna nan sanannu. Kaga wani lokaci ne wanda Allah maɗaukin sarki ya kawo wanda yake za a samu aljanna, ga wanda bature ke cewa shortcut, ta hanya mai sauƙi, musamman ga wanda Allah maɗaukin sarki ya hore mawa. Ya ɗauki abinci ya raba, ya ba wannan, ya ba wannan cikin mabukata. Mutum wanda yake yana da iyali shi kaɗai da mutane ƙarƙashinsa mutum 10 ko menene, a yanzu haka bai karya ba, bai san me za a ci da rana ba, balle kuma abin da za a ci da dare. Duka wannan kowa ya san gwargwadon irin mutanen da yake mu'amala da su wanda suke cikin irin waɗannan halayen. To kowa ya bakin gwargwadon abin da yake iyawa, sa'an nan kuma mu dage da addu'a na neman tallafi daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma kyautata ayyukanmu domin mu samu yafiya daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da sauƙi daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin ya zama cewa wannan al'amari mun samu sauƙinsa. Kuma an ce gwamnatin tarayya ita ma ta fitar da wani tsari na tallafi, to dan labarin ya tabbata, muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi. Sa'an nan waɗanda Allah ya ɗora ma ɗawainiyan su raba wannan abun su tabbatar da cewa ya kai inda ya kamata. Domin azabar da mutum zai sha idan ya kwana da irin wannan kuɗin, ya je ya sanya cikin aljihunsa ko ya abin da ya ga dama, to wallahi Allah kaɗai san iyakarta. Tun a duniya kuma, saboda Allah ba zai bar shi ya zauna lafiya ba, kuma Allah ba zai albarkaci abin da ya tara ba ko kuma ya samu ba. Sannan sai Allah ya haɗa shi da cututtuka miyagu wanda yake kuɗin ba za su yi mashi magani ba. Sa'an nan sai ya mutu yana mai, yana talaka fitik wanda baya da komai. Duk waɗannan musibin za su faɗa musu. A irin wannan halin a ce an baka wata amana ka isar, bayan kai ma an sallame ka an baka abin da yake naka, sa'an nan mutum ya kwana saboda rashin imani a irin wannan halin, ai kaga akwai musiba. Ina jin wasu daga cikin sun gani dan wani video clip, mata ne da yara a Kaduna Rigasa suka yi zanga-zanga suna cewa yunwa, yunwa. Wata saboda yunwan ba abin da za a ci, ba yanda za a yi, dabara ma ta kucce mata, ta je ta dafa ruwan ɗumi, ta sa gishiri ta ba yaran suka sha, duk suka mutu. Duk wanda ya ga gidan ya gani, saboda rashin abinci. Mata ne ga sunan dattawa, wannan ta ce yau shekara ta 60 ko wannan shekara ta 50 da kaza, ba ta taɓa ganin irin wannan hali da wannan lokaci ba. Yanzu a ce mutum yana da hali, ya je ya yaye mata baƙin cikinta, Allah madaukin sarki zai yaye masa, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man wanda ya yaye ma mutum musulmi baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya, Allah madaukin sarki zai yaye masa daga cikin baƙin cikin ranar alkiyama. To duk ga su nan, kana tare da su a kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa, kana tare da su a unguwa, maƙwabta, kana tare da su a jikinka, 'yan uwa na jini, kana tare da su, ga su nan, kana da labarin su, ana turo ma account, ana wane ne. Yau in kana liman Abuja to sai dai wayanka ka rufe, amma text dai da account number da zaka dinga samu, to ba iyaka. Allah ta'ala ya yi mana, Allah ta'ala ya yi mana, Allah kuma ya ba mu ikon yin bakin gwargwadon abin da muke iyawa. Masu kuɗi, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, masu gwargwarmaya da competition na neman aljanna daidai wannan lokacin, to ga fili ga mai doki, in ji Bahaushe.
Yanzu yanzu mutum zai samu yardan Allah madaukin sarki, yanzu zai samu abin nan aljanna cikin hanya mai sauƙi ta hanyar ciyar da bayan Allah madaukin sarki. Allah madaukin sarki ba mu iko. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.